Ya ce shehunmu Shehu Tijjani ya kasance a cikin halin tasowarsa mai tsananin riƙo ne da sunnar Annabi almutahhara, wadda take ababen tsarkakewa. Shehu yana da tsananin riƙo da sunnar Annabi. Yawwa, dan yana daga cikin irin abin da su almajiransa suka hakaito daga gare shi, suna cewa, wato shine Barrada yake cewa wai hibbu an ya fa'ala ma fa'alahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama walau lam yakun wato fi'luhu ala sabilil amri lana. Shehu yana son ya aikata duk abin da ya zamo ya inganta manzon Allah yana yi, ko da abin nan zai zamo manzon Allah ya aikata abu ba ta sigar an yi umarni ku yi ba ne. To kwaɗaitarwarsa da bibiyarsa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, sannan kuma wato yake cewa shi Aliyu Harazim Barrada yake cewa wa ifan ala hududillahi, Shehu Tijjani mai tsayawa ne akan haddodin Allah, wal ahkami gaya, da hukunce-hukuncen Ubangiji matuƙar gaske. Yawwa, mai tsayawa ne akan dokokin Ubangiji. Sannan kuma na daga cikin abin da suka haikoto da suka ce wa kana ya akulu marratan fil yawmi wal lailati. Maulamu Shehu Tijjani sau ɗaya ke cin abinci a cikin awa 24. Min ba da faragihi min azkarihi ba da duhan, bayan ya gama zikiransa bayan duha, dan duk lokutansa ya tafi da shi a cikin bautar Allah. Ya tabbata Shehu radiyallahu ta'ala an ce in ya zauna asubahi, bayan ya sallah asubahi, in ya zauna yana auradunsa yana azkarinsa, to baya tashi daga mahallinsa har sai lokacin wadaha. To a wannan lokacin kuma, yadda shi Ahmad Sukairij ya faɗa, a wannan lokacin kuma shikenan yara za su taru, kuma a lokacin Shehu zai yi rabon abinci, zai yi rabo, ya yi baiwa, ya yi kyauta a wannan lokacin. To a wannan lokacin shine lokacin cin abincinsa. Idan ya ci a wannan lokacin, to kuma sai wata ranar wannan lokacin. Sannan kuma daga nan kuma sun ce bayan la'asar kuma shi ma in ya yi auradinsa, ya gabatar da la'asar, to shi ma yana zama akan baya tashi daga kashin faɗarsa ta abokanunsa har zuwa kusan faɗuwar rana. Damun daransa kuma wannan raya shi yake da ambatan Allah da munajati da Ubangiji. Ga baki ɗin rayuwa ta haka Shehu ya tafi da ita a cikin bin Allah. Na'am, shi ne ke cewa wala yurtakabu fi darihi amrun lam tarudhu sunnatu. A gidan Shehu Tijjani duk abin da bai zo a cikin sunnar Annabi ba, to ba gan shi a gidan Shehu Tijjani ba. Haka Shehu Aliyu Harazim ya faɗa. Yawwa, kuma wala tufaruquhu subhatuhu, da'iman carbinsa baya rabuwa da shi. Wannan shine al'adarsa, carbinsa baya rabuwa da shi da'iman. Kuma ya ce wa yuhafizu ala iqamati salawati wa ada'iha fil jama'ati wa yutqinuha, yana kiyayewa akan tsaida sallah da ba da ita yadda take, ruku'unta da sujjadata da kuma yinta akan lokaci cikin jam'i. Wannan shine halin Maulana Shehu Tijjani. Kuma yadda nake faɗa, irin wannan halayen na Shehu Tijjani, halifansa Maulana Shehu Ibrahim za ga akan haka yake. To a ina ka samu da har za ka dinga saba shari'a, kana abubuwan da ba su dace ba, ka dangana shi zuwa ga Maulana Shehu Ibrahim? A ina ka samu wannan? Ga abin da wanda suka zauna da shi suka faɗa, a ina ka samu? Mutum ya tsaya wawantar da kansa, ya halakar da kansa. Ga abin da wanda suka zauna da Shehu suke gaya mana akan Shehu, tsayawarsa kan Allah, tsayawarsa kan lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah mu dinga kula. Na'am, to mu je.